Anil makhluqin shine ka tsarkake aikinka gaba ɗaya, babu haƙƙin ɗan adam a ciki sai Allah. In dai ibada za ka yi, to Allah kaɗai kake yi don shi, babu haƙƙin ɗan adam a ciki. Ba za ka yi da ɗan adam ya yi ba, ba za ka yi da ɗan adam ya ce ka iya ba, ba za ka yi da ɗan adam ya ce kaza kaza ba, kai burinka kaɗai Allah ne. Wasu malamai suka ce kuma ikhlasi shine cikinka ya fi zahirinka kyau, zuciyarka tafi zahirinka inganci. Duk abin da za ka yi kawai don Allah ne. Wannan shine reshen imani na 11. Don dalili Allah ya na 12, don Allah ya gwama imani da me? Da ikhlasi. Da ya kira munafukai ya ce alamar tsira ga rayuwar munafukai shine su yi imani, daga ci sai kawo ikhlasi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira, sai ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minina. Kaga sharadin imani akwai ikhlasi, fa ulaika ma'al mu'minina. Kuma addini gaba ɗaya Allah mai ikhlasi yake so, annabi da kansa an ce ikhlasi, fa abudillaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Daga cikin ikhlasi akwai barin riya, akwai barin munafurci, akwai barin annamimanci, akwai barin giba. Duk waɗannan ayyuka kishiyar ikhlasi ne. Mai ikhlasi baya yi, mai ikhlasi baya annamimanci, mai ikhlasi baya riya, mai ikhlasi bai hassada, mai ikhlasi bai annamimanci, mai ikhlasi baya giba. Na 13, at-tauba ila Allah. Reshen imani na 13 shine tuba zuwa ga Allah. Mai imani ba wai baya laifi ba, yana iya yi, amma daga yayi in ya gane laifi ne zai tuba zuwa ga Allah, kuma ba zai ƙara komawa zuwa ga wannan laifi din ba. Me dalili? Don Allah ya kira masu imani ya ce su tuba. Idan kai laifi sai ka ce bari in tuba, bai ishara zuwa ga cewa wannan laifin da kai kai tsaye ka fita a cikin muminai. Don me dalili? Masu imanin Allah ya kira kuma ya ce su tuba. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku muminai, in kun tuba za ku rabauta. Ai kaga mai imani Allah yake cewa ya tuba. So haka mai imani ba a ce ba zai laifi ba, za ka yi laifi duk imaninka, matuƙar kai ba annabi ba ne manzo, za ka iya. Amma menene sharadin imani? Daga ka gane abin da kai kuskure ne sai ka tuba da gaggawa ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na 14, reshen imani na 14 shine alkhawf, mutum ya zama mai tsoron Allah. Dan da Allah ya kira nasara a duniya, ya kira nasara a lahira, gaba ɗaya sai ce zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan na tanada ne kaɗai ga wanda suka ji tsoron matsayata kuma suka ji tsoron narkon azabata. Su wa ya kira? Masu imani Allah ya kira. Haka masu imani Allah ya kira ce su ji tsoronsa. So haka mu sani nasara a duniya, nasara a lahira ta masu jin tsoron Allah ne, tsoro na alkhawf. Allah ya samu a cikinsu. Reshen imani na 15 shine arraja, ƙaunar aljanna. Ka riƙa jin kullum a zuciyarka kai mutum ne mai ƙaunar aljanna. Kamar yadda yanzu a duniya duba, idan kana gina gida kullum burinka a ce ka gama ka shiga gidan. An gama gini, ana ƙoƙarin yin rafta a buga, kullum burinka ka shiga ciki. Har ma ran da zaka shiga kana ba da labari fa, ranar Asabar ko ranar Alhamis zan shiga gidana. Na'am, har wata ran ka kira ma walima don murnar ka shiga gida, iyalanka suna farin ciki. To yayi kuma ga shiga gidan aljanna? Ya dace begenka na shiga gidan aljanna ya ninka begen shiga gidan duniya sau miliyan 100. Su da da Allah ya kira masu imani ya ce suna begen gidan aljanna fiye da begen komai a duniya. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Duk wanda ke begen gamuwa da Allah gobe kiyama ya samu aljanna, to yayi aiki na kware kuma ya kauce wa shirka. So da yadda kake da bege a duniya, kayi sabon gida zaka shiga, ko kuma kayi sabuwar mata zaka je wajenta, ko kuma kana begen kayi sabuwar mota ko sabon mashin zaka hau, duk wannan begen su kada ya kai kashi 1 cikin 100 begen aljanna. Amma yau idan ka duba zukatan mafiya yawan jama'a, begen waɗannan ababen duniya fi begen shiga aljanna. Reshen imani na 16, ashukur. Mu zo masu godiya zuwa ga Allah. Duk ni'imar da Allah ya mana a rayuwa, mu ƙara kusantuwa zuwa gare shi da ayyuka na kware, shine ashukur, godiya gare shi. Don Allah ya ce fadhkuruni azkurkum washkuruli Wala takfuruna. Kuma Allah ya kira waɗanda yake musu ni'ima su ƙara biyayya gare su, su yake ƙara wa ni'ima. Wanda yake musu ni'ima su juya masa baya kuma yana ƙwace ni'ima gare su. Wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kuma ya kira waɗanda idan ya musu ni'ima suke juya wa ni'imar baya su saba wa Allah da ni'imar, cewa za su je wutar jahannama. Akwai ni'imar dukiya, akwai ni'imar mulki, akwai ni'imar ilimi, akwai ni'imar sarauta, akwai ni'imar mulki, akwai ni'imar kaza da kaza da kaza. Duk wanda saba Allah ya ce wuta zai je. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fa bi'sal qarar. Ya ba mu labarin wata alƙarya da ya mata ni'ima ta kafurce, Allah ya ce kuma dalilin kafurce a ɗanɗana mata azaba. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la, sai ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Amma duba sai ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu rizqi rabbikum washkuru lahu. Ku ci arzikin Allah da ya baku amma ku gode masa. Kuma ya ce baldatun tayyibatun, ga gari mai daɗi, wa rabbun gafur, ga Allah mai gafara. Amma da ya ce su gode tun da ya musu arziki, ga gari mai daɗi, ga Allah mai gafara, suka ƙi, sai ya ce sai turo musu azaba. Duk ni'imar da Allah ya wa musulmi ƙwaya ɗaya, na mulki ne, na arziki ne, na muhalli ne, na abin hawa ne, na iyali ne, na 'ya'ya ne, na sarauta ne, na kaza kaza ne, na certificate ne, sai zama biyayya zuwa ga Allah ba ta karu ba. In aka yi rashin sa'a kuma dalilin wannan ni'ima sai ya ƙara sabon Allah, to lalle wannan ya jira azabar Allah tana zuwa a duniya da a lahira. Allah ya kare mu daga wannan. Na 17 reshen imani, na 17 alwafa, shine cika alkawari. Alkawari na farko, mun yi wa Allah alkawarin za mu bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Alkawari na biyu, tsakani na da kai mun yi alkawarin gobe za mu haɗu ƙarfe 10, mu tabbatar ƙarfe 10 daidai mun haɗu. Na uku, na maka alkawarin zan baka naira 10, in tabbatar na cika alkawarin. Na huɗu, ka mun alkawarin za ka ziyarce ni, ka tabbatar ka cika wannan alkawarin. Masu imani ba sa warware alkawari. Duba yadda Allah ya kira cikin suratul Ra'd da muka kira ɗazu, sai ya ce walladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Kaga sai ce walladhina yasiluna ma amara Allah, walladhina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna al-mithaq. Su ne wanda suke cika alkawarin Allah kuma ba sa warware alkawari. Yau jama'a nawa ke cika alkawari a cikin musulmai? Alkawari in mun ce za mu yi kaza ƙarfe 7, mu tabbatar 7 mun fara. Amma yau saboda kare alkawari, hatta a time na wa'azi ko na taron musulunci ga ce akwai African time. Me ma'ana African time? Shine na wani lokacin Afirka, wato kenan mu lokacin mu na daban ne, an ce za a yi 10 to sai 12. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Reshen imani na 18 shine as-sabr. Mutum ya zo mai haƙuri cikin bin Allah, duk abin da Allah ya ce a yi, a yi, a yi haƙuri a kai. Na biyu, haƙuri wajen nisantar sabon Allah, duk daɗin sabon Allah kada ya burge ka. Na uku, haƙuri cin abin da Allah zai kaddara maka. Da Allah ya kira masu imani a ra'adi sai ya ce, da ya kira shigansu aljanna sai ya ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda me? Bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi. Amma fa ni'ma uqubad dar, ma dalla da ƙarshe mai kyau na gidan da kuka samu. Gabanin nan a baya sai ce walladina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, su ne wanda suka yi haƙuri don neman yardar Allah. Duk abin da zai faru bai dame su ba in dai a cikin yardar Allah ne. Duk ya kira haƙuri. Annabi ya ce ma utiya ahadan ata'an khairun wa awsa min as-sabr. Annabi ya ce ba a ba wa ɗan adam kyauta mai falala a duniya da ta kai haƙuri ba. In dai haƙuri ne cikin bin Allah, duk wahalan bin Allah, haƙuri wajen nisantan sabon Allah duk daɗinsa, haƙuri na abin da Allah zai kaddara duk farin cikinsa da baƙin cikinsa, annabi ya ce babu kyautan da ya kai wannan auren Allah. Bakan an ce wane mai haƙuri ne, to Allah ba shi kyauta mafi girma a rayuwa. In an ce wane mara haƙuri ne, to lalle ku Allah ya jarabe shi da mafi girman asara, don babu kyauta, annabi ya ce, ta kai haƙuri. A wani hadisi kuma annabi ya ce dan haƙuri, man kadhama ghaidan huwa qadirun ala inqadhi da'ahu Allahu ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu min al-hur al-ain ma sha. Hadisin Ibn Hajar ya inganta, Sheikh Muhammad Nasir ya da'afa shi.
Annabi yake cewa ko da fushi yasa za ka yi magana, sai ka danna zuciyarka dan haƙuri, ba ka yi maganan fushi ba. Annabi ya ce wanda ya haɗe fushi, gobe kiyama Allah zai tsaye da shi a filin kiyama, matan hurul ini na aljanna sai ya zaɓi wacce yake buƙata. Shi zaɓe yake, a ce ga sunan, je ka zaɓa, da kansa yake zuwa ya zaɓa. So da haka reshen imani na 18 shine as-sabr. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Reshe na 19, ar-ridha bil qada, shine ka yadda da hukuncin Allah. Ba wai kai haƙuri kaɗai ba, a kama yadda da shi. Duk abin da Allah ya hukunta a rayuwarka, ka yi haƙuri, ka gode masa, kuma ka yadda da wannan hukuncin. Ka san Allah ba zai zalunce ka ba. Yau ya ɗauki rayuwar mahaifiyarka watakila, gobe kai tsammanin zai ɗauki na iyalinka, jibo watakila motarka za ta yi hatsari, gata watakila gidanka ya kama da wuta, citta watakila ɗanka ya rasu, kwana na gaba ɗayan watakila ya karye. Duk Allah zai iya yi. To ka yi mai arriba, ka yadda da abin da Allah ya yi mai ya jarrabe ka. Idan ka yadda da abin da Allah ya jarrabe ka, to a gobe kiyama ya ce da saka cikin rayuwa yardaddiya, don a duniya ka yadda da abin da ya dora maka. Shi yasa ya ce faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Kaga tunda ka yadda da duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi a duniya, to a lahira kuma kana cikin gidan yadda. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. In ka yadda da hukuncin Allah a duniya, to shi kuma zai yadda da kai a duniya, zai baka rayuwa yardaddiya a lahira, zai sa ka a gidan yadda. Haka duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi, ba kai ka jawo kanka ba, haka kawai Allah ya jarrabe ka da shi, to ka karɓi jarrabawan da Allah ya maka, ka yadda da jarrabawa. Ba kai haƙuri kaɗai, bayan kai haƙuri ka yadda da abin da Allah ya hukunta. Baya ga wannan, reshen imani na 21 shine at-tawakkul ala Allah, ka dogara ga Allah. Duk abin da Allah ya baka ba mai kwacewa, duk abin da Allah ya ƙwace ba mai baka. Wannan dogaro ga Allah bai zama dalilin ka kashe jiki ba. Duk abin da Allah ya amince a yi don neman nasara, ka nema, amma ka gamsar da kanka ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Shi yasa Allah ya kira masu imani ya gwama sunan su tawakkali, ya ce su yi tawakkali. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Zuwa ga Allah za ku yi tawakkali in dai daga sai ku mu'minai ne. Zuwa ga kuke tawakkali? Zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Appointment kake nema, ba mai bayarwa sai Allah. Admission kake nema, Allah ne mai bayarwa. Result ɗinka ne muni kake so ka gyara, Allah ne yake yi. Gida kake so ka gina, Allah ne mai ginawa. Mace kake nema, Allah ne mai bayarwa. Aihuwa kake nema, Allah ne mai bayarwa. Babu laifi ka je neman auren, babu laifi ka nemi admission din, amma ka gamsar da kanka Allah ne kaɗai yake bayarwa. Dan adam bai sai baka abin da Allah ya hana ka ba. Reshen imani na 21, ar-rahama, shine ka zo mai tausayi. Kana tausayin matarka, tausayin mamarka, tausayin babanka, tausayi kai, tausayi hatta akuya a musulunci ya dace ka ji tausayinta. Hadisi a Bukhari, manzon Allah ya ce man la yarham la yurham, wanda baya tausayi shi ma ba a tausayinsa. Shi yasa Allah ya kira annabi da cewa mai tausayi ne ga muminai, da ya ce me? Ga laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kaga annabi mai tausayi ne gawa ga masu imani. Wa kana bil mu'minina rahima, annabi ya kasance ga masu imani mai tausayi ne. To ka zo mai tausayin duk wani mai imani, kana tausayinsa a zuciyarka, kana tausayinsa a ɓangaren taimakonsa da dukiya ya shiga cikin halin taimako, kana tausayinsa a addu'arka, kana tausayinsa a cikin mu'amalarka, kana tausayinsa a zamantakewa. To tausayi reshe ne daga cikin resussukan imani. Ya zace mu zama mutane masu tausayi? Ta akuya ɗin nan, manzon Allah ya ce in rahimtaha rahimakallah, ashatu in rahimtaha rahimakallah. Akuya in ka ji tausayinta, Allah zai ji tausayinka. Akuya da ka sani, kai ma Allah zai ji tausayinka. Fi kulli kabidin ratibin sadaka, a jikin duk wata koda idan ka ba da taimako Allah zai ji tausayinka. Kai ko kafiri ke neman abinci ya ci, sai ka bashi tuwo ya ci, Allah zai baka lada. Kuɗin magani yake nema sai ka bashi, to Allah zai baka lada. Me dalili? Fi kulli kabidin ratibin sadaka. Duk wannan tausayi ne a musulunci. Ka duba akuya za ka yanka ta halatta, amma ka ce ka ji tausayinta. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabatum fa ahsinu adh-dhibha. In za ku yanka, ku kyautata yankanku in za ku yanka dabba.
Hatta yanka sai ce mai wal yuhidda ahadakum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Ɗayan ku ya kaifafa wukarsa don ya hutashe da dabbar da yake yankawa. Saniya ne, rago ne, tunkiya ne, kaza ne. Annabi ce kaifa don ka ji tausayinta. So da haka tausayi reshe daga cikin sukan imani. Allah ya mana baiwa da su. Na 22, at-tawadi'u, kaskantar da kai. Daga cikin kaskantar da kai, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, hadisi a Muslim, ya ce inna Allaha yuha ilayya an tawada'u hatta la yafkhar ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ya yi wahayi gare ni da mu kaskantar da kai har kada ɗaya ya riƙa jin yafi wani, kada ɗaya ya riƙa jin shi yanzu sama da wani yake. At-tawadu, kaskantar da kai. Daga cikinsa kuma a girman kai. Idan ɗalibin ka zo ya kalle kai ce ɗan ladi ya yi mummunan ladabi, ba dare ba ne ya gaya maka haka, amma kada shaidan ya sa ya ce ka ji kaje wa ya ce bai ce ma malam ba. Ka gyara masa kuskuren da ya yi na mu'amala da karantarwa, amma kada wannan ya sa ka riƙa jin kai wani abu ne. Musamman wanda yake da title, shaidan ya fi yaudaransa da girman kai. A ce shek wane, Imam wane, Ustaz wane, doctor wane, honorable wane, His Royal Highness wane, HE wane. Waɗannan titles ɗin, idan shaidan ya fi samun yin nasara akan ɗan adam. Daga wani ya cire sai ka ji to waye ce cire maka? To sai ka ga shaidan ya sa ma girman kai. To duk wanda ke da title ya yi taka tsantsan, don Annabi yake cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Duk wanda a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Wani arama ne muka ce arama ba sai ya fushi. Akwai wani dan uwa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Yana ji da abun dariya, sai zan kawo kissar mai da'awa ne dan uwa. Ya Allah ya ɗauki rayuwarsa a shekarun baya can. A wani gari ne, ko na kira ba za gane, ana ce masa Malam Sani. Ya zo wuciya sai wani yaro na zaune a bakin dakali ya ce Sani, sai ya ce Sani gaya, Sani gaya, ni din ne Sani, Sani gaya. Ya riƙe ya ce wai uban ka kira ubansa, ni ne Sani. To Allah ya gafarta masa. Dan uwa ne mai abun dariya iyaka, rasuwa sojan shekara 10. Ala ayyi halin, kaddara duk matsayin ka wanda zai kira ka da sunanka empty, to kada ya dame ka. In mummunan ladabi ya gyara masa kuskuren da yi, amma kada shaidan ya nasara a kanka ta ɓangaren cewa yaya za a yi ni ɗin nan a kira na gaya. Na 23 daga cikin ayyuka na rassan imani shine tarkul kibir wal ujub, barin girman kai da kuma burge kai. Kar ka yadda shaidan ya riƙa sa ka riƙa jin kana burge kanka. Wannan yana shafan almajirai. Kana aran ma sai ka ji tilawa kullum na Qur'ani zan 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 take tafiya, kana tahajjud, in kai wasa sai shaidan ya saka burge kanka. In ka burge kanka, to wannan ya zama kishiyar imani. Lokacin da ka waye gari duk aikin alkhairi da kai baka burge kanka, to da ikon Allah kai nasara kan shaidan. Shi yasa Allah ya kira masu imani ya ce walladina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila. Kar ka taba kuskura a duniya duk abun da kai na alkhairi ka burge kanka, sai dai wani ya yaba, amma kai baka burge kanka. Kai abun baya baka sha'awa, amma sai dai wani ya bashi sha'awa. Wani yana iya faruwa musamman ga waɗanda Allah ya yi su genius a cikin al'umma. Akwai a mahaddata Qur'ani, akwai a masu mulki, akwai a 'yan boko, wanda duk abin da yake so daga yayi niyya kawai sai ga Allah hakaito masa da shi a memory, kowa na ganin ta. To kai taka tsantsan wajen me kada shedan ya nasara a kanka ta ɓangaren sa maka riƙa burge kanka. To shine tarkul ujub, barin burge kai siffar mai imani ne. A tafiyarka ne, a mu'amalarka ne. Shi yasa kuma nace wa ɗansa waqsid fi mashiyika waghdub min sautika. Wannan abin da yake hana shine kada ya riƙa burge kansa. Kuma a nan ma gashi la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Duk wannan idan ka waye gari kana burge kanka, shedan zai nasara a kanka. Allah ya kare mu daga wannan. Reshe na 24 shine tarkul hasad wal hikid wal ghadab. Shine ka bar hasada. Mai imani baya hasada. Shi yasa Allah ya ce am yahsuduna annasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Sabon Allah da aka fara yi a cikin aljanna a sama, Ibn Uthaymin ya ce hasada ne tsakanin Iblis da Annabi Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yaya za a yi ayi ni da wuta, a yi shi da tabo, a ce da masa sujada? Hasada ce ta fito da Iblis, ta fito da Annabi Adam. Sabon Allah da aka fara yi a bayan ƙasa, Ibn Uthaymin ya ce hassada ne tsakanin Habila da Qabila. Qabila ya kashe Habila. Watulu alaihim naba abnai Adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al muttaqina la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Haka sabon Allah da aka fara a cikin aljanna a sama hassada ne, wanda aka fara bayan an zo duniya hassada ne. Don haka mai imani baya hassada. Hassada, ma'anar hassada, Allah ya ba wani ni'ima ko ta dukiya ko ta ilimi ko ta matsayi ko ta ɗaukaka ko ta kaza kaza, ka riƙa jin me yasa shi yayi kai baka yi ba, me yasa Allah ya kai shi kai bai kai ka ba, ta ya aka yi haka? Sai ka riƙa sha'awan ina ma Allah ya sa shi ya faɗo kai ka haura, in ba zai yi ba ina ma ya faɗo duka ku yi biyu babu. To wannan shine hassada. Da kuma me? Alhikidu. Hikidu shine ka riƙa jin gilli a zuciyarka akan wani mai imani. Ka ga mutum musulmi ne dan uwanka, amma sai ka riƙa jin ka tsane shi, kuma babu wani dalili bayyananne a fili. In an ce ka yi bayanin me dalilin wannan kiyayya, baka san dalili ba. To shine hikidu. Mai imani baya yi. Shi yasa yan aljanna idan ma suka yi kuskure ya kai su aljanna, akwai hikidu a zuciyarsu sai Allah ya cire. Shi yasa ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wal ghadab, da kuma fushi da juna, kin juna. Masu imani ba sa wannan. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Sai reshe na 25 daga cikin a'malul lisan kuma. Reshen imani na 25 shine at-talaffuz bi kalimati shahada inda dukhulil islam. Faɗan kalmar shahada a lokacin shiga musulunci. Mu abin da muka ɗauka yanzu wai musulunci gado ake yi, sai mutum ya ga automatic kawai ya taso ya shiga musulunci. Musulunci ba gado ba ne, sai an furta kalmar shahada ake shiga musulunci. Kuma lalle ya tabbata hadisi, yaro da bai balaga ba yana iya musulunta a bashi kalmar shahada. A kenan shiga ake, tunda shi babu alƙalami a kansa, amma yaro ɗan shekara 10 za a iya bashi kalmar shahada ya shigo musulunci. So furta kalmar shahada yayin musulunta, babu wani abun da harshe yake faɗa da ya kai wannan daraja. A ce yau ga wani mutum ya zo zai shiga musulunci, sunansa Marcus, ya zo shi yanzu ya zama Abdulrahman. A ce ka ce la ilaha illallah, bakinsa ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya ce Muhammadun Rasulullah. To babu abun da bakinsa ya furta a duniya da ya kai wannan kalmar da yake shiga musulunci da ita, saboda ita ce amalun qalilun wa ajalun kathirun. Manzon Allah, wani mutum ya zo ya musulunta shekaransa 120, 120 years. Yana musulunta ya juya da ba zai dafi, sai ya raƙuminsa ya kada shi, sai ya danna shi a rami ya taka ya kashe. Annabi ya ce a zo a wanke shi a kai shi makabarta. Ya ce amalun qalilun wa ajalun kathirun. Aikin gashi dan ƙarami yanzu kawai ya kalmar, kuma ajali mai girma. Me dalili? Al-islamu ya jubu ma qablahu. In ka musulunta yanzu, duk shedancin da mutum ya a duniya ya rushe, duk zunubin da mutum ya kare, babu abun da ya saurayin sai imani, amma duk wani zunubi ya kare. Kana musulunta, ya yi sata, ya yi luwaɗi, ya yi kisan kai, ya yi kaza, ya yi kaza, mutum na cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ya kare. Mafhum? Tayyib. Na 26 kuma reshen imani shine at-talaffuz bi kalimatil haqq, furta kalman gaskiya a koda yaushe. A cikin mu'amalanka da iyalinka ka zama mai gaskiya, da abokananka ka zama mai gaskiya. Duk abin da za ka yi, abin da zai fita a bakinka, at-talaffuz bi kalimatil haqq, ka faɗi menene fatawar musulunci. Wannan shine aiki reshen imani na nawa? Na 26. Shi yasa Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk abin da za ku yi, ku faɗi gaskiya da ta zo daga wurin Allah, wanda ya so ya yi imani, wanda ya so ya ƙi yin imanin. Qur'ani kansa gaskiya ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Musulunci gaskiya ne. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Kaga duk gaskiya ne. Allah shi kansa gaskiya ne, shi ma sunansa ne alhaq din. Fata'ala Allahul malikul haqq. Don haka alhaq sunan Allah ne. Huwa Allahul khaliqul huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul Ghaffar al-mutakabbir fa subhanallahi amma huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. So da haka alhaq suna daga cikin jerin gwanon sunayen Allah. So da haka ya zama duk abin da zaka faɗa, zaka yi mu'amala da iyalinka ne, fatawa zaka bayar, Alhaq. Shi yasa Sa'adu Zungur, Allah ya gafarta masa, ke cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka jama ka biya. Reshen imani na 27 daga cikin ayyukan harshe shine tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani. Annabi ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi, hadisi a Muslim. Ku karanta wannan Qur'ani dan zai ceci masu karanta shi gobe kiyama. Baya ga wannan, Allah ya ce Qur'ani shirya ne wa masu imani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Kaga wannan duka menene? Masu imani Allah ya kira, ya ce su riƙe wannan Qur'ani, zai shirye da su. So haka karatun Qur'ani da bakinka, kana rerawa, kana bin ma'anansa, kana jujjuya yi na yi, bari na bari, iya daga cikin rassan imani. Na 28 daga cikin rassan imani shine ta'allumul ilm. Ta'allumul ilm shine neman ilimi, iya daga cikin rassan imani. Don hadisi a Muslim, manzo Allah ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda ya kama hanyar neman ilimi, to da ikon Allah ya kama hanyar neman aljanna. Banda wannan, ad-dunya mal'una wa mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma wala wa alimun wa muta'allima wa aliman. Ad-dunya mal'una wa mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma wala wa aliman wa muta'allima. Duniyar nan, manzo Allah ya ce Allah ya tsine mata banda abu huɗu. Sheikh Muhammad Nasir ya ce hadisi ne ingantacce, banda ambaton Allah da abun da ya jibince shi, wa aliman da mai ilmantarwa, wa muta'allima da mai neman ilimi. Koma bayan su, in baka cikin masu koyon karatu ko masu karantar da addini, to duk wanda bai ci Allah ya tsine masa. Allah ya kare mu. Reshe na 29 kuma shine ta'alimul ilm, karantar da ilimi. Ya zama kana karantar da Qur'ani ne, kana karantar da hadisi ne, kana karantar da tafsirin Qur'ani ne, kana karantar da usulul fiqh ne, ya zama kana karantar da ilimin da ke kusantar da mutane zuwa ga Allah, shine reshen imani na 29. Manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi shine wanda ya koyi ilimin Qur'ani ya karantar. Banda wannan, a wani hadisi ya ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Wanda ya nuna aikin alkhairi ya karantar da alkhairi, to kaman wanda ya aikata alkhairi ne. Allah ya ba mu ikon karantar da alkhairi. Reshe na 30, addu'a. Yin addu'a na daga cikin rassan imani. Damuwa ta dame ka, daga hannu, ya Allah ka yaye mun ciwon da ke damuna, Allah ka ba mu zuriya tayyiba, Allah kare mu daga sharrin duniya da lahira, Allah ka mana kaza kaza. Duk wannan, Allah kara mana imani, Allah kara mana takawa. To wannan ka daga hannu ka roki Allah, siffar masu imani ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Amma sai ce falyastajibu li wal yu'minu bi. Kaga imani, la'allahum yarshuduna. Yin addu'a, ka riƙa roƙon Allah in abu ya dame ka, ba sai ka je gaban dan adam makhluki ka kaskantar da kanka ba, to reshen imani ne. Reshe na 31, azzikir. Bakin ka ya riƙa ambaton Allah, kana zikiri. Wannan daga cikinsu akwai azkarus sabah, zikiran safiya, azkarul masa na yammaci, azkarun nan lokacin kwanciya, zikirin shiga masallaci, fita a masallaci, shiga ban ɗaki, fita. Duk waɗannan mu riƙe su ga littafin Hisnul Muslim. To wannan iya daga cikin imani, don daman da Allah ya ce fadhkuruni azkurkum, sai ce washkuruli wala takfurun. Baya ga wannan da Allah ya kira jama'ar da zai musu rahama, muminai, a cikin siffa 10 sanda ya kira masu zikiri: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, sai ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. So da ke zama duk abin da za mu yi, mu yi zikiri. Abubuwan da ba su da keɓaɓancen zikiri, in za ka fara ka ce bismillah, ka gama ka ce alhamdulillah. Ka fara da sunan Allah, ka gama ka gode wa Allah. Aiki na 33 daga cikin ayyukan jiki, reshen 33, shine at-tathhir, tsarki. Kar ka zauna kullum da janaba a jikinka, ko kullum ka yi fitsari ba ka tsarki, ko ka yi bayan gari ba ka tsarki, sai dai tushi fefa. Wannan ba daidai ba ne. Shine at-tathhir. Allah ya yabi wasu jama'a masallacin Quba da ya ce la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Annabi da kansa ya tambayi mutanen Quba, me kuke da Allah ya yabe ku? Shi ma yana so ya aikata aikin.
Duk lokacin da daɗa ta kama jikinka, najasa ne na fitsari, bayan gari, janaba ne, ko kuma jinin al'ada ya ɗauke, to yi gaggawan tsarki. Musulmi ya zama kullum cikin tsarki yake. Alwala kaɗai, annabi ya ce la yuhafiz alal wudu illa mu'min, babu wanda ke kiyaye yin alwala sai dai mumini. Alwala ma tsarki ne, to ka zauna cikin tsarki kullum. Shi yasa bacci fa zaka ce kai alwala. Aiki na 34 shine siturul aura, suturci al'aura. Kar ka sa gajeren wando ana ganin cinyoyinka a waje. Kar ki zauna kina yawo babu hijabi. Sitirci al'aura na daga cikin rassan imani. Ya bani adama qad anzalna alaikum ko libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu taqwa dhalika khair. Wacce take yawo babu hijabi, manzon Allah yake cewa il aluhunna fa innahunna mal'unat. In kun ga mata babu hijabi, to ku tsine musu, don daman tsinannu ne a wurin Allah. Il aluhunna, ku tsine musu, don daman Allah ya tsine musu. Amma daga cikin siffar imani shine sanya kaya na shari'a. A matsayinka namiji, kowa ya ga al'aurar ka ta rufu. A matsayinki na mace, al'aura ta rufu. To wannan reshe ne daga cikin rassan imani. Reshe na 35 shine wassalatu, yin sallah, fardan wa nafilan. Sallan farilla guda biyar da nafilfili, musamman nafilfili muhimmai a gaba ka wasa da su. Salatu duha mafi kankanta raka'a biyu a kullum, wutiri raka'a ɗaya mafi kankanta a duk dare, raka'a ta alfajir raka'a guda biyu gabanin sallan asuba. Waɗannan a tabbatar ba ma wasa da su ko na sakan ɗaya. Duk inda Allah ya kira masu imani, inda muka kira yana kiran sallah. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina alladhina yuqimuna salata qad aflaha al mu'minun alladhina fi salatihim khashi'una. Kaga duka sallah ne. Can gaba alladhina ala salatihim yuhafizuna ulaika humul warithuna. Wannan iya daga cikin rassan imani. Reshe 36, wa zakatu fardan wa nafilan, shine yin zakka na farilla da na nafila. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Zakkan farilla wajibi ne. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Inda ana zakka yadda Allah ya ce a yi ta, aka kuma ba da ita yadda Allah ya ce a ba da, talaka sun ragu a Najeriya. A duniya da talaka sun ragu, amma ta yi karanci. Mutane nawa ke ƙoƙarin cire zakka? Mutane nawa suke claiming asset? Kaga mutum ya ce yana da biliyan kaza, amma baka taɓa ganin zakkansa ta 1,000 ba a duniya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Reshen 37, fakkur riqab, yan tabayi. Idan buƙata da kama a yanta bayi, musulmi ne an kama matsayin fursunan yaƙi, a yanta shi, kamar yadda Abubakar Siddiq ya yanta Bilal. Sai yujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Daga cikin an bayi Allah yake cewa ma adraka mal aqaba faqqu raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Kaga aiki na farko da Allah ya kira da ke kusantar da kai zuwa ga Allah shine yan tabawa. Ko wani musulmi a kama shi bai laifi ba, ana zaluntarsa, ka je ka yi belinsa ka fito da shi, to matsayinsa ɗaya ne a musulunci. Shine ceto wanda ke cikin halin kaka na kayi, yana sa Allah ya da mai imani. Na 38 kuma shine aljud, yawan kyauta. Iya daga cikin siffar masu imani yawan ba da kyauta. Shi yasa Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Manzon Allah aka kwatanta kyautarsa cikin hadisin Bukhari, fala rasulullah ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Kyautan manzon Allah tafi iska da ke watsuwa a gari shi. Kyautar da yake bayarwa tafi iskar da ke watsuwa na oxygen. To mutum da yake kyauta alamar mai imani ne, don babu wanda yake kyauta sai mai imani. Ka duba yadda a musulunci za ga a tarihi Abubakar Siddiq ya ba da duk abin da ya mallaka, Ibn Auf ya bayar. Ka taba jin a wani addini ba musulunci ba wani ya ba da duk abin da ya mallaka? In zai sai ga ya bayar, sai ga mutum ya ce ya ba da duk abin da ya mallaka wa kyanwarsa ko wa karansa. Shine damsul basirati. Reshe na 39 shine as-siyam fardan wa nafilan, yin azumi. Azumin Ramadana na farko, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, sai ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Bayan nan azumin nafila ayyamul bid, 13, 14, 15 na kowane watan hijiriya. In ba haka ba ka dage da azumin Litinin da Alhamis. An fi kankanta ka riƙa yin waɗannan. In ba za ka iya ba, duk wata kai azumi uku na nafila. Duk wata, ko Litinin ko Alhamis ko 13, 14, 15 na kowane wata. Na 14 alhajj, aikin hajji. Wa'adhin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq.
Kuma manzo Allah ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Annabi ya gwama aikin haji da imani a wurare da yawa. A wani wuri ya ce ku yi aikin haji gabanin a hana ku, ya ce istamti'u bi hadal bait. So duk wannan iya daga cikin ayyukan imani, wanda ya samu ikon zuwa aikin haji to yayi. Amma yanzu a priority gina gida da sayan mota a wurin musulmi ya fi zuwa aikin haji. Sai ya gina gida ya sayi mota da kuma sai ce bari ya je shi. In ka ce gida da mota wajibi ne, to wancan Allah ne ya wajabta maka, wannan kuma kai ka wajabta wa kanka. Abinda Allah ya wajabta mai imani ya fi abin da ya wajabta wa kansa. Na 41 rassan imani shine al'umra, yin umra. Manzo Allah yake cewa tabi'ul hajj wal umra fa innahuma yanfayani dhunub kama tanfi al-khairu khabath al hadid. Ku riga bibiyan haji da umra kuna yawan yi, saboda suna yawan kankara zunubai kamar yadda wuta ke cire tsatsa a jikin ƙarfe. Kuma a wani hadisi ya ce al-umra ila al-umra kafaratu lima bainahuma. Daga umra zuwa umra zunuban da kai tsakanin Allah yana kankare maka. So da yin umra iya daga cikin alamar imani. Na 42, reshe na 42 shine at-tawaf, wanda ya je ɗakin Ka'aba yawaita yin dawafi, reshen imani ne. Wal yatawafu bil baitil atiq. Masu imani Allah ya kira da wannan. A wancan hadisi na Imam al-Baihaqi rahimahullah, manzo Allah ya ce istamti'u bi hadal bait faqad hudima marratayn wa yurfa'u fi thalitha. Ku ji daɗi da wannan ɗakin Ka'aba, ku yi ta dawafi kuna sallah, don an rusa shi sau biyu a tarihi. A karo na uku da za a zo rusawa, Allah zai ɗauke kayansa. So a nan gaba a tarihi za a zo rusa Ka'aba, amma Allah ya ce in an zo zai ɗauke kayansa. Za a waye gari a duniya ba ɗakin Ka'aba. Mutum ko ya je aikin haji zai ga babu ɗakin, to wani aikin haji zai yi? Za ka yi ce sau biyu an rusa a tarihi, a karo na uku in za a rusa Allah zai ɗauke. Makiya Allah yanzu suna shirin rusa shi, amma annabi ya ce in za a rusa zai ɗauke kayansa. An rusa masa sau biyu, amma a karo na uku ba za a rusa ba. Duk wanda zai more ɗakin Ka'aba to ya gaggawa morewa. Na 43 reshen imani shine itikafi. Allah ya kira masu imani yake cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ashe itikafi ya daga cikin alamar imani. Mafi kankanta a rayuwa ka riƙa yin na dare da rana na wuni ɗaya 24 hours a shekara. Za ka iya yi ko ba a Ramadana ba, kawai ran Asabar, a ranar Alhamis, a Alhamis, Talata, a rana ɗaya kawai ka ware ka yi azumi, ka je ka yi itikafi, ka kwana a masallaci, ka fita washe gari, shikenan ka yi itikafi. Kar ka waye gari a ranar ka ce baka taɓa yi ba, ko na kwana ɗaya ka je ka yi. In abubuwa sun mayo, akalla kai na kwana ɗaya a shekara. In ka je aikin haji ne, dage ka yi a cikin harami da ka je, afuwan, ka yi itikafi akwai kwanakin da za ka yi azumi. In umara ka je a Ramadan da kai ta yawo a garin Makka, to sai ka je gindin Ka'aba ka yi itikafi yayi. Reshen imani na 44 shine iltimasu lailatul qadr, neman daren lailatul qadari. Ka zauna ka hana idan ka bacci kana neman daren alkhairi ne, kuma alamar imani ne. Don hadisi a Bukhari manzo Allah ya ce taharrau lailatul qadr, ku masu imani ku riƙa kirda don neman daren lailatul qadari. Wanda kaga ya zauna iya neman daren alamar imani ne, kuma reshen imani ne. Wani bai ma dame shi ba, kawai zai je ta bacci. Reshen imani na 45 alfiraru biddin, shine ka gudu da addinin ka a duk inda aka hana ka addini zuwa inda zaka iya yin addini. Ya shafi al'uzula wal hijira. Duk inda aka hana ka addini ka bar wurin ka koma inda zaka yi addini, to wannan reshen imani ne. Don Allah ya ce innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Illa al mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila fa ulaika asallahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. In miji yana ki addini ki rabu da shi, ya hana ki bin Allah ki rabu da shi ki bi Allah, imani ne, rashin imani ne. Mace ta hana ka bin Allah ka rabu da ita dan ka bi Allah, in gyara ba zai yi ba, rashin imani ne. In a anguwa ce ba a barin ka bi Allah saboda mutanen banza sun yawa, ka bar anguwar, rashin imani ne. In a ƙasa ce ba a bin Allah aka hana ku bautan Allah, ka bar ƙasar ka je za ka bauta Allah, rashin imani ne. Duka in ya gagara, manzon Allah ya ce ka tashi ka koma jeji ka zauna daga kai sai dabbobin kana kiwo a jeji, wannan ma imani ne. Shine al'uzula. Na 46 alwafa'u bin nazar. In kai ba kan ce ka cika, in ka ce in Allah ban kaza zan yi azumi ɗaya, to in Allah ya ba kai azumin. Yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Duk abin da ka sa condition, in Allah ya ma kaza za ka yi kaza, to ka yi. Muna yawan wannan magana, wallahi in na samu kaza zan yi kaza, amma ba kowa yake cikawa ba.
Amma masu imani, Allah ya ce suna cika alkawari in sun yi bakance. In sun yi bakance za su cika. So haka in mun yi bakance, in Allah ya ba mu kaza za mu yi kaza, to mu tabbatar mun yi, reshen imani ne. Na 43, ada'ul kaffarat, mu riƙa yawan yin kafara idan sharadin kafara ya faru. Dan adam iya tafiya a mota ya kashe mutum musulmi, sai ya je azumin wata 2, kafara ne. A Ramadana ya kwanta da iyalin, sai je azumin wata 2, kafara ne, a riƙa yi. Bayan nan ka yi rantsuwa ka ce wallahi ba za ka mai da matarka ba, sai ka mayar, akwai kafara akan ka na azumi nawa? Azumi 3. Manzon Allah da kansa a hadisi a Muslim ya ce inni la uqsimu ala yaminin fara'a ghayrahu khairun min illa kafartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun minhu bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Manzon Allah ke cewa wallahi nakan yi rantsuwa akan wata matsala na ce ba zan yi ba. Manzon Allah da kansa sai ya bayyana gare shi abin da ya rantse ba zai yi bayin ne alkhairi, ya ce sai na aikata alkhairin kuma sai yanzu na yi kafara rantsuwan da na yi. Haka manzon Allah da kansa ya kafara, yakan rantse abu ba zai ba, kuma in ya tabbata gare shi alkhairi ne sai ya yi abun kuma sai ya kafara, sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan ka ce wallahi ba zan yi ba, sai kuma ya bayyana alkhairi, to warware rantsuwar ka daga kai kafara. Kar ka yi ta togiya kan ba za ka yi ba ko da alkhairi ne, a ka warware kai alkhairin shefi daciya. To mu a yau sai mutum ya tabbata kan sharrin da ya rantse dan kada ya kafara. To wannan ba imani ba ne. Duk inda ka yi rantsuwa to warware sharri kai alkhairi kai azumi shine cikan imani, kuma reshen imani ne. Reshe na 48, at-ta'affuf bin nikah, shine mutum yayi aure don kame kansa daga zina, shi ma reshen imani ne. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj faman lam yajid fa alayhi bis-siyam fa innahu lahu wija. Wanda kaga yana zina yaƙi yin aure to bai da imani ne, amma mai imani ba zai haka ba. Bi ma'ana bai da imani, iya da tauyayyen imani. Mafhum? Tayyib. In ko baka da halin auren to ka riƙa yin azumi. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Sai kuma reshe na 49, alqiyam bi huququl iyal, ka tsaya da haƙoƙin iyali, shi ma reshen imani ne. Ciyar da iyalanka, tufatar da su, ilmantar da su, kula da tarbiyyar su, yi na yi bari na bari, kullum aka saba Allah kai nasiha, kullum aka yi dare kai fatan alkhairi. Ka tsaya da haƙoƙin iyali, kai yara makaranta ɗauko su, kai su ajin hadda ɗauko su, biyan kuɗin makaranta, wannan ma reshen imani ne. Kai su asibiti dawo da su, duk wannan reshen imani ne. Tufatar da su a lokacin sallah ne, lokacin haihuwa ne, lokacin da ka samu arziki ne, imani ne. Ka sayi kaji a gidanka a yanka, duka reshen imani ne. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. الله يتي kuma annabi ke cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, hadithi a Muslim. Mafi alkhairin ku shine wanda yafi kowa alkhairi wa iyalansa, amma na fi kowa a cikin ku alkhairi wa iyalaina, sallallahu alaihi wasallam. Matsala na 50, birrul walidaini. Reshen imani na 50 shine biyayya da da'a zuwa ga iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Manzo Allah ya ce ya cika hancinsa da ƙasa wanda ya gamu da iyayensa biyu ko ya rayu da iyayensa biyu a lokacin ƙarfinsu yana karewa, shi ya balaga ko bai shiga aljanna bai ce to ya shiga uku. Duk wanda ya rayu da iyayensa ƙarfinsu na karewa, shi kuma iya ƙara ƙarfi, bai shiga aljanna ba, to hancinsa ya cika da ƙasa, bai ma'ana ya shiga uku. Hadisi ne a Muslim. Iyaye tufatar da su, shayar da su, ƙoƙarin ba su muhalli, ba su kuɗin kashewa, yin magana mai daɗi. Wala ta kullahuma uffin, kada ka taba cewa babanka ko mamanka ko da tir ko kuskure suka yi, sai dai kai ta nasiha, kai ƙoƙarin dawo da su zuwa gaban Allah. Reshen imani na 51 shine Tarbiyatul Aulad, tarbiyyantar da 'ya'yanka akan tarbiyyar musulunci. Reshen imani na 51 ne, don Allah ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. In dai ku masu imani ne to ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Masu imani Allah ya gaya naka, duk mai imani zai kare iyalansa da kuma kansa daga wuta. So da ka tarbiyyantar da 'ya'ya kan addini iya daga cikin rassan imani. Ka duba yadda 'ya'yan musulmai ke zama yanzu, 'yan ƙwallo, 'yan sara suka, 'yan kalaranci, 'yan daba da makamantansu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Reshen imani na 52 shine silatul rahim, sadar da zumunci. Babbanka, kawunka, abokanan babanka, yayunka, kannanka, shi ma reshen imani ne. Don da Allah ya kira masu imani a cikin Ar-Ra'adi ya ce walladina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusala, su ne masu sadar da abin da Allah ya ce a sadar na zumunta.
Hadisi a Bukhari, manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata qati'un, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. In ji wa? In ji manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Matsala ta 53 shine ta'atu sada aw rifqu bil abid. Ka riƙa ta'a zuwa ga na sama da kai. Wane abokin babanka ne, wane sa'an mahaifiyarka ne, wane abokin wanka ne, to ka riƙa biyayya gare su. Ka riƙa mu'amalantan abokin wanka kaman wanka, abokin babanka kaman babanka. Dattawan anguwanku, kaga wadda dattijo ya ɗauko ice, ka karɓe shi ka kai gida. Maimakon a riƙa buge shi da ƙwallo, to za a karɓi can a kai gida ne. Wannan iya daga cikin mai daga cikin imani. Manzon Allah da kansa yakan iya karɓan sawon iyayensa da kaya in ya gani. Ibnu Umar ya ga abokin babansa, da gaggawa ya je karɓi kaya a kansa, yana kan jaki, ya riƙe jakin ya sauka. Aka ce me ya faru? Ya ce saboda sa'an babana ne kuma abokin babana ne. Sannan sadar da zumunci gare su da kyauta gare su ya daga cikin imani. So da duk wanda ya girme ka akwai wani haƙƙi a kansa. Manzo Allah ya ce ko kafuri ne in yayi furfura ya cancanci a girmama shi. Na me? Na mutunta, ba tare da an wuce gona da iri ba. Matsala ta 54, alkiyamu bil imara ma al'adil. Idan aka baka riko na shugabanci, to kai adalci tsakanin matanka, tsakanin 'ya'yanka. A shugabanci ne a makaranta, a masallaci, a anguwa, a gari, a jiha, a ƙasa, yin adalci wajibi ne kuma reshen imani ne. Don masu imani Allah ya kira ce inna Allah ya amurukum, inna Allah ya amurukum, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Masu imani Allah ya kira. Kuma musulunci addinin adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidiqan wa adala. Tsakanin iyalanka kai adalci. Wanda bai adalci tsakanin mata biyu, manzon Allah ya ce ja'a yawmal qiyama wa shiqquhu ma'ilun. Zai zo gobe kiyama ɓangaren sa ɗaya a shanye, wanda baya adalci. Tsakanin ƴaƴa, wani dattijo a cikin sa yayi wa ɗansa kyauta ya hana saura, sai zo wajen manzon Allah ya ce ina so ka yi shaida in na rasu na ba da kaza kaza wa ɗana. Annabi ya ce a kulla wala duka na haltahu mithla hadha, duk ƴaƴanka ka ba su? Ya ce a'a. Annabi ya ce fala idan, ba zan yi shaida ba. Ya ce fattaqullaha wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya gare shi, ku yi adalci tsakanin ƴaƴan da kuke haihuwa. Saboda tsakanin ƴaƴa ka yi adalci reshen imani ne. Babu laifi in ka sa musu competition, wanda ya naɗe zan saya mar kaza, sai ya naɗe ka masa, wannan babu laifi. Amma ka ba wani ka hana wane, to wannan kuskure ne. Zai iya yiwa akwai da za ka yi sayan wani abu ka hana wani, amma ba wai don wani abu sai don buƙata ba ta kama ba. Misali, wane ya je secondary sai ka saya mar keke, wane kuma iya primary ga shiga makarantar, ba bukatan ka saya wannan, babu damuwa, saboda wancan buƙata da kama ka saya ba, ko sayan magani. Amma dinki za ka yi, to daidaita su tsakani, kuɗin kashewa daidaita tsakanin. Reshen imani na 55, mutaba'atul jama'a, tafiya da jama'a. Duk abin da za ka yi, tafi da jama'a. Hadisi a Musulman ma ke cewa aljama'atu rahamatun, jama'a rahama ne. A wani wuri kuma ya ce alaikum bil jama'a, ina horon ku da jama'a. Wannan duka menene? Shi ma reshen imani ne, mu'amala da jama'a. Da daɗi babu daɗi mu'amalanci yan uwanka musulmi, to wannan shi ma reshen imani ne shi. Reshen imani na 56, ta'atu ulil amri fi ghairi ma'asiyatillah, biyayya wa shugabanni cikin abun da bai saba wa Allah ba reshen imani ne. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Amma cikin sabon Allah fa ba a yi, fala sam'a wala ta'a. Amma ka bi shugabanka cikin abun da bai saba Allah ba, wannan wajibi ne kuma reshen imani ne. Reshen imani na 57, al-islah bainan nas, yin sulhu tsakanin mutane. Wane da wane suna gaba da juna, suna fada, wane da wane sun yi fada, wane da wane suna kace nace. Yin sulhu shi ma reshen imani ne. Ka riƙa sulhu tsakanin mutane, tsakanin ƴaƴanka kai sulhu, tsakanin matan kai sulhu, tsakanin ɗaliban kai sulhu, tsakanin abokanan kai sulhu, tsakanin ƴan kasuwa kai sulhu. Shi ma yin sulhu reshen imani ne. Mai yin sulhu ya samu wani ɓangare na imani. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Mai sulhun menene? Shi ma mai imani ne. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitina. Saboda islahi bainan nasi, ba sa gaba ba, gusar da gaba da sa ƙaunar juna, shi ma reshen imani ne.
Reshe na 58, al-mu'awana alal birri. Duk wanda zai aikin alkhairi ka taimake shi, reshen imani ne. Ana gina makaranta, ba da taimakon ka ba, ka zo wuciya ka ce gini ake, cire 500, 1000, 5,000, gwargwaron arzikin ka bayar, reshen imani ne. Ana gina masallaci, ba a nemi taimakon ka ba, cire 500 da 1000 ka bayar, reshen imani ne. Za a kai ga makabarta, za a sayi ice, ka ce gashi nan, ka biya kuɗin, reshen imani ne. Ba ma sai an neme ka ba. Duk aikin alkhairi da ake in kaga ana yi, ka sa jarinka ko ba a nema ba, reshen imani ne. Shi yasa Allah ya ce da ya kira masu imani ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa, ku riƙa taimakekeniya cikin duk aikin nagarta da abin da zai wanzar da takawa tsakaninku. Sai reshen imani na 59 shine iqamatul hudud, tsaye da haddi. Tsaye da haddi, wane yayi sata a yanke hannunsa, misalin wannan kenan. Wane yayi kazafi a mar bulala 80. Wane bai aure ba yayi zina, a mar bulala 80. Wane yayi aure yayi zina, a jefe shi. Wannan iya daga cikin imani, don hadisi annabi ya ce aqimu al hududa, ya tara masu imani ya ce ku riƙa tsaye da haddodi. A wani wuri Fatima ya ce law anna Fatima bintu Muhammad sarqat laqata'tu yadaha, ko da yata Fatima yar Muhammad ta yi sata, ya ce zan yanke hannunta, ji manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi. A wani hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta, manzo Allah ya ce a tsaye da haddi ɗaya a bayan ƙasa, albarkarsa ya fi ruwan da za a yi na shekara 40 ga al'umma. Ruwan 40 years bai kai haddi ɗaya da za a tsaye rabu. Wani ya yi zina, saurayi a masa bulala 80, albarkan wannan wa ƙasa ya fi ruwan shekara 40. Reshen imani na 60, aljihad, mai dukiya da iliminka da lafiyarka da harshenka don kare addini, da jikinka don kare addini, wannan shi ma iya daga cikin rassan imani. Manzo Allah yake cewa jahidu mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, ku yi difa'i wa addini da ainihin mai dukiyarku da harshenku da kuma mai da jikinku. A nan kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, ko kuma ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sai na 61 reshen ada'ul amana. In an baka amana to ka kiyaye amanar. Magana ka ce kar gaya kuwa, to kar ka gaya masa. Amanar dukiya ajiye, to kada ka taba kwabo ɗaya a matsayinka na ma'aji, matsayinka na kwamishinan kuɗi, matsayinka na shugaban al'umma, matsayinka na kaza kaza kaza. Wanda ya taba kwabo ɗaya, manzon Allah ya ce cikin amanar da aka bashi, gobe kiyama makomar wuta. Wani sahabi ya ce ko ɗan kaɗan ne? Manzon Allah ya ce ko ɓawar rake aka baka amana ka ci, wuta ne gobe kiyama. Daga cikin ƙananan abubuwa na amana, official mota ka ɗauka kana fasan abu kuma baka nemi izini a baka ba. Ka ɗauki plain sheets na office kana aiki da su bayan amana aka baka. Ka ɗauki biron da aka baka amana na office kana rubutun wasiƙa wa abokinka, duka wannan cin amana ne. Allah kuma ya ce ya ayyuhal ladina inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Reshen imani na 62, alqardu ma'a wafa'ihi, shine in ka ci bashi ka cika. Afuwan, in ka karɓi rance to ka biya. Walladina yufuna bi ahdillahi wala yanquduna almithaq. Duk lokacin da ka karɓi rance kace zaka kawo gobe, to dawo da shi. Mota ka karɓa dani, zaka kawo gobe, to dawo mai ita. Mashin karɓa dani, bayan awa ɗaya, to awa ɗaya na cika ka kawo. In ko ba zai yi ba, to buga masa waya ka bashi uzuri gabanin awa ɗayan ta cika. Na 64, husnul mu'amala, ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a kaman kunya. Manzon Allah ya ce alhaya wal iman qurina jami'an fa idza rufi ahaduhuma dhahaba al-akhar. Yace da kunya da imani an daura musu aure tare, idan ɗaya ya tafi to ɗaya na guduwa. Duk zuciyar da babu kunya, manzon Allah ya ce babu imani a zuciyar. Haka duk zuciyar da babu imani to babu kunya. Duk mutumin da bai da kunya, manzon Allah ya ce bai da imani. Na 65 daga cikin rassan imani, infaqul mali fi haqqihi, shine ciyar da dukiya a cikin inda Allah ya ce a kashe. Kashe kuɗi a harkan ƙwallo haramun ne, kashe kuɗi a gidan giya haramun ne, a harkan karuwai haramun ne. Infaqul mali fi haqqi, ka ɗauki dukiya ka kashe inda Allah yake so: gina masallaci, gina makaranta, taimakawa community makaranta, taimakawa asibiti, taimakawa makabarta, taimakawa marayu, taimakawa kaza kaza, gajiyayyu. To wannan shine Allah yake so. Duk wanda ke ciyar da dukiya cikin abin da Allah yake so, alamar iya da imani ne. Amma mai ɗaukan dukiya ya shigar cikin sabon Allah, alamar ya rasa reshe ne daga cikin rassan imani. Na 66, raddu salam. In amma sallama ka amsa da wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, alamar imani ne, don manzon Allah ya kira cewa haqqul muslimi alal muslimi ne.
Na 67, tashmitul atish. Idan mutum ya atishawa kusa da kai ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, fadan yarhamukallah shi ma reshe daga cikin resu sukan imani. Na 68, kafful adha anin nas. Duk abin da zai cuci al'umma ka kame daga cutar da mutane, reshen imani ne. Kar ka yi wani ƙarya, kar ka yi wani ƙazafi, kada ka yi annamimanci, kada ka yi giba. Duk abin da zai cuci wani to kada ka aikata inda musulmi ne, wannan reshen imani ne. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما. Don haka abin da Allah ya kira kenan, masu imani ba sa cutar da 'yan uwansu, ko da harshe kada ka cutar da musulmi, da ido kada ka cutar da shi, da alƙalami kada ka cuce shi. Reshen imani na 69 shine ijtinabul lahawi, kaucewa dukkan wani sharholiya da ake yi, kar ka shiga ciki. Sharholiya, ana wasanni, kada ka je, ba rayuwarka ba ne. Ana caca, kada ka je balle ma ka kalla. Duk abun da ake na sabon Allah kada ka je wurin balle ka kalla. Matsala ta 70 shine hibdul farji, kiyaye al'aura. Kar ka yi zina, kada ka gaisa da matar da bai halatta ka gaisa da ita ba, kada ka yi aiki da kafar ka zuwa wajen sabon Allah. Duka wannan kiyaye al'aura. Don manzon Allah ya ce al'ainain taziniyan, ido yana zina. Ko a jarida ka tsaya kana kallon tsiraicin mace zina ne, a TV kana kallon tsiraicin mace zina ne. Walidani taziniyan, manzon Allah ya ce hannu yana zina. Ka daga hannu ka gaisa da matar da bai halatta ba zina ne. Kafar ka je wajen sabon Allah zina ne. To duk waɗannan gaban ka kame su. In ka kame shi ne ka kame daga zina. In ba kame ba, manzon Allah ya ce zina ne. Hadisi ne ingantacce a cikin Sahihul Jami. Na 71, talabu zuriya as-saliha, neman zuriya saliha. Ka auri mace ta kware, ka riƙa addu'an Allah ya baka ƴaƴa na kware, ka riƙa tarbiyya akan su, shi ma reshen imani ne. والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Reshen imani na 72, al-isti'aza min nari jahannam. A duk inda kake addu'a ka roki Allah ya kare ka daga wutar jahannama, reshen imani ne. Walladina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Kullun ka riƙa neman tsari daga jahannama reshen imani ne. Reshen imani na 73 shine ƙarami, imatatul adha anit tariq. Manzon Allah ya ce shine ka gusar da kazanta akan hanya. Kashi aka yi to ka binne kafin ka wuce. Miya ne ta zube kan hanya da ake bi, to binne ta gabanin ka wuce. Kusa ha gani ɗauke ka yar, kaya ne ka ɗauke ka yar. Idan kai wannan shi ma imani ne. Wannan su ne rassan imani guda 77. Ni da ku Allah ya ba mu ikon cikawa, ya ba mu ikhlasi a cikinsu, ya ba mu ikon tabbata a kai, kuma ya kashe mu a kansu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.
القرآن من لدن حكيم خبير سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Farko dai tambayoyin kamar yadda sani ba ko malam akwai lokacin da zaka dan ko kuma akwai ƙarin bayani za ka yi abin da ka gani ta.
Man da zai sanarwa ba shi ka
Eh, to shi zana bashi na ya ce in baka ne.
Suna da yawa matuƙar gaske, ba zai yi mu karanta su ba. Akwai kuma muhimman tambayoyi babu kokonto a kai. A kula ga wannan, ina ga ba zan amsa wata tambaya ba a ciki, don tambayoyin ba su da alaƙa kai tsaye da karatu. Kawai tambayoyi ne na matsalolin mutane ko kan sallah ko zamantakewa na aure. A tambayar da na ga tana da alaƙa kawai da karatu shine wanda ya tambaya ya sha rantsuwa a baya na abu ba zai ba kuma sai yayi, yayi zai yi? In zai tuna rantsuwar da ya yi sai ya bi kowane rantsuwa ya mata kafara. Wannan shine abin da ya fi dacewa. In zai iya tuna lokaci kaza na ya rantsuwa in akwai kafara, lokaci kaza ya samu uku ko huɗu ya musu kafara, shi ya fi dacewa. Tare da cewa akwai malaman da ke ga kafara ɗaya ta wadatar, amma ya dage ya kafarat fa huwa ahsan wa afdal. Wannan shi ya fi dacewa kuma shi ya fi falala insha Allahu ta'ala. Sauran tambayoyin ina ga za a haƙura da su don ban ga yadda za a yi na iya karanta su ba gaskiya, lokacin ya riga ya ja. Wasu tambayoyi kuma ba su da alaƙa da karatu ɗin, sai a yi haƙuri ko? Yawwa, insha Allahu ta'ala. Ina ga sai a yi haƙuri, an yi haƙuri ko? Sai sati mai zuwa an Allah ya kai mu.
Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu akwai muhadara. An kusa dai karasa su insha Allah, an karasa shi kenan, takaitattu ne. Bayan an karasa gila za a samu hutu ne, so gara a yi waɗanda suka sawwaka insha Allah ta'ala ko. So shi yasa nake domin muhimman mawdu'ai da ya dace a yi su insha Allah ta'ala kafin a samu hutu da za a huta. Ba ka so ga? Ba ka son hutu? Eh? Allahu a'lam.